Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi tun daga Jamhuriyar Nijar zuwa Najeriya da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, kamar yadda za ku ji cewa a yanzu haka wato 'yan ƙasar Nijar sun koka a game da wato ƙarancin man fetur a ƙasar ta Nijar a yanzu haka. Wanda a cikin labaran namu, kafin mu dawo ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, za ku ji cewa shugaban ƙasar Ghana ya ayyana wato dalilinsa na wato ziyartar wato ƙasar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda shugaban ƙasar Ghana ya tabbatar da cewa wannan ziyara da ya kai waɗannan ƙasashe guda uku na yankin Sahel ya yi ne ba don komai ba sai ƙara yauƙaƙa hulɗar da take tsakanin Ghana da kuma waɗannan ƙasashe, da kuma wato tabbatar da wato ya daidaita alaƙar da take tsakanin wato ƙungiyar AES wadda ta haɗa ƙasashen nan wato Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma wato ƙungiyar raya tattalin arziki ta ECOWAS. Wanda ka san cewa ƙungiyar raya tattalin arziki ta ECOWAS wata ƙungiya ce wadda aka haɗa ta na taimakon dukkan juna wato na ƙasashen Afirka baki ɗaya, wanda duk wata ƙasar Afirka to fa babu shakka tana cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Sai dai a wannan lokaci kuma sai ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da wato ƙasar Mali suka fice daga wannan ƙungiya, wanda suka kafa ƙungiyoyinsu ya su uku, wato ta Nijar ɗin, Mali, Burkina Faso, wadda ake kira da AES. Wanda dai kawo har yanzu tun bayan lokacin da wato shugaban ƙasar Ghana ya ayyanar da cewa zai yi wannan batu, zai tabbatar da ya sulhunta wato wayannan ƙasashe dai, kawo har yanzu ba a ji wato batu akan wato ƙasar Nijar ko za ta bayyanar da cewa ba za su sulhunta kansu ba, ko ƙasar Mali ko kuma Burkina Faso. Wanda babu shakka ka san cewa kawo har yanzu ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina Faso ba su ayyanar da za su dawo wannan ƙungiya ba tun bayan lokacin da suka kafa ƙungiyarsu ta kankin kansu wato mai suna AES. Sai dai a kodayaushe ƙungiyar raya tattalin arzikin ta ECOWAS na ci gaba da iya bakin ƙoƙarinta ganin ta shawo kan wayannan ƙasashe domin dawowa ƙungiyar raya tattalin arzikin ta ECOWAS, amma abin ya ci tura. Wanda mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka kawo har yanzu wayannan ƙasashe na Nijar, Mali, Burkina Faso sun yi wannan ficewa ne ba don komai ba sai illa takunkumin da aka ƙaƙaba wato gwamnatin wato Nijar a lokacin da ta gabatar da juyin mulki na wato hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, wanda a baya ma lokacin da Burkina Faso ta yi wannan juyin mulki aka ƙaƙaba mata takunkumi, haka ƙasar Mali. Amma kuma sai gashi a wannan lokaci irin takunkumin da aka ƙaƙaba wa Jamhuriyar Nijar ba a ƙaƙaba wa Mali da Burkina Faso ba, wanda hakan ne sa wayannan ƙasashe suka tabbatar da cewa ya kamata su fice daga wannan ƙungiya, musamman yadda ya kasance wato ƙasashen guda uku sun kasance dukkan mulkin soja suke, ba mulkin demokuraɗiyya ba, wanda yana daga cikin dalilin da ya sa wato aka yi masu wannan takunkumi. Domin babu shakka idan baka manta ba, ƙungiyar raya tattalin arzikin ta ECOWAS babu yadda ba ta yi ba wajen wato tabbatar da wato waɗannan ƙasashe na Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali da Nijar sun dawo wato wannan ƙungiya ta raya tattalin arzikin ta ECOWAS. Amma sai dai kawo har yanzu waɗannan ƙasashe ba su ayyanar da za su dawo wannan ƙungiya ba, domin sun tabbatar da cewa ba za su taɓa dawowa cikin wannan ƙungiya ba.
Wanda yana daga cikin dalilin da ya sa wato waɗannan ƙasashe ma suka tabbatar da cewa ba za su dawo ƙungiyar ba, na wato kafa ƙungiyarsu ta AES, wato Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda kuma da dama daga cikin 'yan ƙasashen na barka da son barka da ficewar da wato shugabannin nasu suke daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ta ECOWAS, domin su kansu 'yan Nijar, Mali, Burkina Faso a yanzu haka ba sa ƙaunar ƙungiyar raya tattalin arziki, wanda yanzu haka buƙatar su shine wato wannan ƙungiya ta AES ta ɗaukaka kuma ta samarwa da ƙasashen na yankin Sahel ci gaba mai tarin yawa. A nan da muka kawo ma ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin.